Idan da rai. Idan da rai da rabon ka duniya, tabbas mai haƙuri wata rana zai yi dacewa.
Sunana Amina Abdullahi, wacce kuka fi sani da Amina Buzuwa, shine cikakken sunana.
Wace ce Amina Abdullahi?
Amina Abdullahi sabuwar jaruma ce da take tasowa yanzu a Kannywood. Asalin iyayena 'yan Nijar ne, amma ni a nan Kaduna aka haife ni. A Kaduna ne komai na rayuwa na, a Kaduna na taso. Nan 'yan majalisu wuraren kawo.
Kina da shekaru nawa a duniya?
Tom, yanzu ina shekara ta 24.
Amina Buzuwa, ga kin tsunduma a harkan Kannywood, wato waƙoƙi da fina-finan Hausa. Yaya aka yi kika tsinci kanki a wannan dandamali na wato wasan Hausa?
Tom, ka san kowane bawa da kalan ƙaddararsa. To ni so normal film sana'a ce wanda kowa, kowace mace, kowane namiji, kowa da kalan baiwar da Allah ya masa. To mu Allah ya yi abincinmu a harkar fim take. Shine kawai zan iya faɗa maka.
To ya aka yi kika tsinci kanki a harkar fim?
Tom, ba zan manta ba. Akwai wata rana zani Islamiyya. Som a layinmu akwai 'yan fim suna zuwa normal yin fim. Zani Islamiyya kuma mun dan saba da wasu haka, muna gaisawa, sun zo za su yi shooting wani waƙa. Tom, yarinyar som ta kasa ne mene, Allah dai yayi zan fara, abinci na na ciki. Sai yawa kanwata magana saboda suna gaisawa haka. Sai ke cewa me zai hana da Allah ya miki tai mana wannan bidiyon. Ni kuma wallahi lokacin ko waƙar Hausa ban ma iya ba. Ba wata waƙa da zan ce akwai ta a kaina. Sai in ce mata, ke taya zan yi in yi? Ni ba zan iya ba. So muka dan zo muka gaisa, sai ke ce min ba wanda aka haifa da iyawa, kowa da koyo yake iyawa. Ya dai mun ga yanda za a yi, ga yanda za a yi, normal za a iya rubutawa a dinga gaya miki zaki. Na ce anya zan iya, dan ban ma sa a raina zan iya ba. To na je dai kamar wasa dai, tun da nai na zo kuma na kai shekara ɗaya ma na ci gaba da harkokina, ina makaranta, ban ƙara yi ba. Kawai daga baya ni ma dai kawai gani na ne tsindin a cikin wannan harka ta fina-finan Hausa.
Kin koya ne ko dai tsindin ɗin da kika faɗa kawai kin ga kanki?
Eh to, gaskiya na zo na koya.
Ya aka yi kika koya?
Akwai wani kamfaninnika a Kaduna a Tudun Wada. To a nan kamfanin na zo na dan fara koyan, ina zuwa ina ganin yadda suke yi, suna rehearsal, a koyi rawa, a koyi shooting film, waye da sauransu. To gaskiya a nan na zo na fara. To ina koya, ina koya haka dai, wata ran sai wani jarumi dai sosai wanda duniya ta san sa, Abdul M Sharif, suka kawo ziyara kamfanin. Da suka kawo ziyara kamfanin dai kowa aka gaggasa waye sai yake ce ai yana da fim ɗinsa da zai yi, zan iya? To jarumi ne. Na ce zan iya. Ya ce na masoya ne fa. Na ce normal, Allah yadda oga zan iya. Tam gaskiya ban sa a raina zan iya ba. Kawai dai irin na faɗa ne, amma tunanin na taya zan iya fim da jarumi, ballantana har Abdul M Sharif. Haka normal dai muka zo muka abin nan, sai kuma na ji ina ra'ayin in yi waƙa ma da shi. To dai na ɗan samu yan canji dai, Allah ya sa na ɗan ƙuƙuta kafin fim ɗin, sai muka yi waƙoƙi da Abdul M Sharif. To tun daga nan ma dai muka zo muka saba, fim ɗin ya zo dai, wannan fim ɗin namu series ne da a ce ba zuciya. Muka zo muka yi. To tun daga nan dai wani ɗaya biyu haka aiki in ya taso za a ce a nemo Amina Buza waye waye.
Da yawa daga cikin jarumai in za su shiga harkar industry suna samun ƙalubale tsakaninsu da iyayensu. Ke yaya dangantakanki da iyayenki?
Gaskiya ban samu matsala da iyayena ba ta wannan ɓangaren, saboda farko da na gaya maka wannan na waƙan, ran da na ce ba zan yin ba ma, sai da suka shiga gidanmu suka tambaye iyayena, saboda a unguwanmu ne. Mama ta ce normal in yi. To abin da ya ban ƙwarin gwiwa kenan da na je ne. Dan bayan na je ma na yi, kafin in yi da a ce ba zuciya, na je har Kano, na je na yi senso, na yi komai, kuma mahaifina shi ya sa min hannu ya cika min takarduna komai normal. Ni gaskiya ban da matsala da iyayena.
Kina nufin dai baki samu matsala da su ba kenan?
Gaskiya ban samu matsala da su ba, shi yasa nace insha Allah akwai abincin mu a harkan.
To bayan kin tsunduma a harkan, kin yi wato fina-finai sun kai guda nawa?
Ai yanzu ba zan ma iya cewa ga adadin su ba, saboda ka san series na yi Da ce ba zuciya, na yi Sanin Masoyi, na yi Fatima da Sufwan, akwai Sirrin Kyau, Sabuwar Fuska. Kai, akwai fina-finan da dama da mun yi. Yanzu haka muna location ɗin Ɗan Gaye kuma.
To bari, tun da kin taɓo maganar Ɗan Gaye, ga mu mun same ki a location inda kuke fim ɗin Ɗan Gaye. Wani rawa kika taka a fim ɗin?
Ni ce Maryam a fim ɗin Ɗan Gaye. Ina taka role ne na ƙawar jaruman mai jan fim ɗin, wato Zainab Basarakiya. To normal abin ya mun saboda ban taɓa fim ɗin ƙauye ba sai wannan karin. Kuma aka haɗa ni da waye wanda suke ce mai sha-sha-sha da su kasan yan comedy ne. To irin dole son samu da ma a dinga haɗa ka da su saboda za ka ƙara samun Ehem, saboda su comedian ne.
experience.
A jaruman ma ko manyan ba kowa ke iya aiki da su ba. To ni a ra'ayina ma ina son in ga an haɗa ni da wanda ya iya, saboda suna ƙara samun ƙwarin gwiwa.
Bayan Abdul M Sharif, waye da waye manya-manyan jaruman da kika haɗu da su a harkar wato fina-finan da kike?
Son mun yi fim na Oga Alin Diman ya sa ni na yi da Adam A Zango, shi ma kaga jarumi ne.
Yaya kike ji lokacin da aka ci ga ki ga manya-manyan jarumai kun yi karo da su a fina-finai a wancan lokacin?
To, ka san kowa da kalan yanayinsa. Farko duk gaskiya da aka haɗa na ce to ni ta ya zan iya? Na ce ba zan iya ba. Adamu ya kira ni ya ce ke irin kasan dole akwai wanda za su irin ga me ita, waye ita da za a zo a dame dalle sai an sa ta a role din. Ya kira ni ya ce min ki natsu, ki kwantar da hankalinki, iya abin da aka ce ki sa a ranki za ki iya. Kaddara ba ni ba ne Adamu, wani ne wanda kun saba rayuwa kawai normal a gida waye da sauransu. To kuma tun da ya faɗa min na kuma kwantar da hankali na, to ni ma karan kai na gani kawai nike na yi abun, ni ma yana burge ni.
Wato abin yana burge ki.
Ehem, mun yi da su sai su matan su Maryam Malika, Fati Su waye, duk ga su nan dai.
To bari mu waiwayi ɓangaren waƙoƙi kuma. Duba da cewa da waƙoƙin kika fara, za ki iya samun waƙoƙi sun kai guda nawa inda kika yi?
To gaskiya yanzu ban yi wasu waƙoƙi sosai ba, amma za su iya fin 10.
A cikin waƙoƙin da kika yi, wacce ce bakan damiyarki?
Kowace ina so, amma ina son wata waƙan Hairar da na hau.
To masu kallo da saurari su ki rera musu waƙan nan kai tsaye.
Farkon waƙan zan fara. Idan da rai da rabon ka duniya, tabbas mai haƙuri wata rana zai dace wa.
Sa'ar da ke zuwa a rayuwa, hassada ba ta bihim. Komai ka barwa jallaka nigen kowa ya rahim. Daki daki mai mu matattarar sirri zai marabo kai kuma kar ka kosawa.
Waƙan nan ina santa.
Wato kina son waƙan kenan.
Saboda tabbas inda rai da rabo dole za ka dace.
Wasu irin ƙalubale ne kika fuskanta wa'inda ba za ki manta da su ba?
To ni da gaskiya ban fuskanci wa'innan ba. Ƙalubalen da na fuskanta guda ɗaya ce, akwai wani fim wanda shine na tabbata ba zan taɓa manta sa a harkar industry ba. Mun je za mu yi aikin, ni ce jarumar fim ɗin, an gama komai, an gama waye waye, kawai na je na ji ana cewa a ƙirƙiran min scene, ban kai in ja fim ba. Abin ya taɓa ni a raina, na kuma ji haushi. So amma da na gane komai na da lokaci, na share, kuma ya zama labarin. Shine kawai gaskiya abin da ba zan taɓa manta da shi ba.
Me fi wato faranta miki rai ko alfanu kika samu a sanadiyan wannan fim ɗin da kika shiga wanda kina alfahari da shi?
Abin da ke faranta min rai shine idan har na zo masana'antar nan, na zo location, in ga kowa na farin ciki, in tabbatar da in dai Allah ya haɗa na aiki da kai har mu rabu ban ɓata ma rai ba, ba kuma ka tafi tare da wani abin nan ba. To irin in na ji haka, barin ma in ji dai tun da na shigo harkar fim ba wanda ya taɓa cewa wai wanta ta ɓata min rai, sai dai in ji ana faɗin alkhairi na. Abin na faranta min rai, kuma ina addu'an Allah ya sa in ɗaure a haka.
Ke wani ɓangaren kika riƙewa bayan acting?
Eh to gaskiya yanzu dai ba wata hanya da na riƙe, Da ya wuce acting ɗin. Bana koyan waƙa ko wani abun nan gaskiya.
Masu kallo da saurari, har walau za su so su tabbatar da cewa ke jaruma ne, wato ki ɗan taka wato rawan acting kai tsaye yanzu don su tabbatar da gaske Buzuwa ce.
Allah ma ya sani. Yaya Najib, ina son ka. Ba zan taɓa iya rayuwa ba tare da kai ba, Yaya Najib. Don Allah ka tashi ka furta min kana so na. In bi ka a waccan duniyar mu ci gaba da soyayya. Don Allah, ya Najib, kar ka mutu ka bar ni. Da a ce ba zuciya, da ban ji ina son ku ba, masoyana.
To, wannan haka yake, ni ma hakin ne maki sa ni kuka. To, jaruma Buzuwa, yanzu kai tsaye akwai wato masoyanki da dama waɗanda ke bibiyanki, wasu ma ba su da daman da za su yi su ganki. Wani sako zaki ba masoyanki?
Amma zan kuma waƙar Hairat, inda rai da rabo, insha Allah za mu haɗu. Kamar yadda kuke so na ba tare da kun san ni ba ko kun taɓa gani na, ni ma ina nan ina son ku a cikin raina ba tare da na san ku ba ko na gan ku, kuma insha Allah za mu haɗu. Sam kuma normal akwai Instagram. In mutum na Instagram, Real Amina Buzuwa, in dai za ka yi min magana, insha Allahu dole zan duba, za mu iya haɗuwa ko da ta Instagram ne, tunda ban cika magana a Facebook ba gaskiya. Ina Facebook amma sai dai in yi posting, ba na magana.
Ya labarin aure?
Ko yau ko gobe idan Allah ya kawo, insha Allahu za mu.
Kina nufin a kasuwa kike kenan? To, wani albishir zaki ma masoyanki?
Akwai sababbin fina-finai kan gudan gaya mana nan fitowa, da a ce ba zuciya su ma haka su bibiye mu a YouTube channel ɗinmu mai suna Abdul M Sharif Online, Sanin Masoyi TV. Shi ma insha Allah zan fara sakin shirin satin nan, episode 6, da yake an ma riga an masa saki sauran.
Me za ki iya faɗa ma kafar sadarwa na DITV Alheri Radio?
Abinda zan faɗa wa duniya tare da DITV Alheri Radio, ina nan kawo musu ziyara nan ba da jimawa ba, ni da kaina har gidan tibin namu.
Shi mafarki na ɗan adam kamar gaske, daga kallo so ya kamar take. Na yarda na amsa mai zamanci take, farjin so ko da